To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da muka karanto labarai dalla-dalla daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya, inda muka karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum, kuma jigo ne a tafiyar siyasa. A Honorable, barka da shigowa.
Barka da Abdul.
Na'am, to alhamdulillahi an waye gari lafiya. To a Honorable, bari mu kalli wato a turka-turka na jihar Rivers, wanda aka jiyo shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gaggawa na cewa lalle lalle a je a mai da 'yan sanda da wato su ba da sakatariyoyin nan, wato a sakatariya su ba su wato a tsaro na musamman, inda har aka jiyo shi Siminalayi Fubara yana cewa bai ji daɗin yadda shugaban ƙasa da ya tashi yin magana akan Rivers ya ambaci sunansa kawai ba. Ya ce ya san waye, an san waye da laifi, an san ta ina rikicin ne ya fara, an san waye baya son zaman lafiya, inda har ya kira ga Wike da cewa ya bar wato Rivers ta zauna lafiya, domin ba kowane faɗa ne zai iya yin nasara a jihar ta Rivers ba. Shin ya kalli wannan turka-turka da yake faruwa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin duk in aka ce masifa to ba ta da daɗin ji, ko da masifa irin ta sauro ne ta dami mutum, to za ka nemi tsari ga Allah ya taimake ka ka magance shi. Wato abin da ke faruwa a jihar Rivers, kowa ya san wane ne fitinannen. A wannan gwamna. In ana neman mai da'a, yana daga cikin wanda suke da da'a, yana da maganarsa da ka ji ba na tashin hankali ba ne, yana magana ne na da'a da biyayya.
Kuma zaman lafiya.
Kuma kowa ya san wane ne ke damunsa. Shi yasa kullum muke magana akan ubangida. Idan mutum ya ɗora ka yadda ka zo zaɓen, to ya dinga so sai ya dinga juya ka har ka kai ga ƙarshe. Waɗannan fitintunun kaga yana faruwa a Benue, yana faruwa a Kaduna, yana faruwa a wajeje da yawa. To abin da muke gudu da ubangida, mu a jihar Bauchi Allah bai jarabce mu da wannan ba har yanzu, don haka ba mu san shi ba. Amma a jihar Rivers, idan umarnin da IG ya bayar cewa 'yan sanda su janye a wancan lokacin gaskiya ne, to ya sauka daga mukaminsa, domin shi ba IG ne na wani ba. Ana biyan shi da kuɗin harajin ƙasa ne, kuma dole ya yi wa ƙasa aiki. Kada ya rufe idonsa yana biyayya ma wani, ya kamata ya dubi ƙasan. Idan aka kama mai laifi a hukunta shi, kada ya ce 'yan sanda su janye a bar abin nan. Yanzu sanda shi shugaban ƙasa ya ce 'yan sanda su yi, wanda bai kamata ba ma ya yi magana, da IG ne zai ɗauki nauyin wannan, ya yi duk waɗannan ayyukan, ba shugaban ƙasa ne zai wa aiki wa IG ba. Idan IG ya ba da wancan umarnin da muka ji a kafafen watsa labarai, to ya gaggawan sauka daga mukaminsa, domin ya saba wa aikin ɗan sanda, ya saba wa tsarin mulki. In kuma ba shi ba ne, sha'ani ne na social media, to ya yi amfani da daman da yake da shi na wanke sunansa. Bai kamata a ce sai shugaban ƙasa ma ya ce ba. Aiki ne na tsaron ƙasa, kuma ka rantse cewa za ka kare duk mutanen Najeriya. Rivers tana daga cikin 'yan Najeriya. Kuma abin da ke faruwa na zaɓe, ba gwamnan Rivers ne kaɗai ya yi irin waɗannan zaɓe ba. Duk jihohin inda gwamna, in gwamna yana jam'iyya A, to gaba ɗaya A ɗin za ta ci har kansila, sai wanda suka ga dama su bayar. Wannan shi yasa ai da muka yi ta kiraye kiraye kafin aka karɓi kukanmu cewa hukumar zaɓe, a yi hukumar zaɓe ta ƙasa wanda zai ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, domin in ba haka ba za a yi ta fama da irin waɗannan rigingimu. Shi kuma gwamnan Rivers, tunda ya san cewa ga ubangidansa kuma ubangidansa san ba su jituwa, ya nemi yadda za su yi jituwan a zauna lafiya.
Ai ta iya ƙoƙarinsa
Ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. Har na ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, shugaban jam'iyyar, shugaban gamayyar gwamnonin PDP, ya je gurin kuma ya yi magana mai kyau domin a samu a zauna lafiya. Kowane shekarar zaɓe Rivers sai an samu matsala daga wannan zuwa wannan. Wike ɗin ma da ya zo gwamna, a cikin irin waɗannan hayaniyan aka dinga yi. Haka sitting governor kamar Rotimi Amaechi, haka yi ta fama yana sitting gwamna ma aka kawo wani kwamishinan 'yan sanda Imbu, James Imbu, ya dinga fitinansa. To duk irin waɗannan abubuwan a dinga ce a Rivers yake faruwa, ba ma jin daɗi. Rivers Najeriya ne, 'yan Najeriya ne. Amma matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka shi ya kamata gwamna ya yaba ne. Bai kamata ya ce Bai yaba ba, ya kamata ya yaba ne.
Shi dai kawai ya ce abin da bai ji daɗi ba cikin saƙon da aka ambaci sunansa kawai shi kaɗai, bayan kuma ba ambaci sunan
A yanzu ai shi gwamna ne, shi ne da jiha. Wancan da yake nufin ba dole ne sai an ambaci sunansa ba. Idan yana da hannu to ya daina, domin kullum muna yabon su adam mutum ne mai aiki, mutum ne mai tausayi. To bai kamata a ce kuma yana sa jiharsa cikin fitina ba. Abin da ba a so a faɗan shine muke faɗa, siyasan ubangida. Yau da a ce ya fito ne ya fafata kaman kowa ya ci zaɓensa, ba shi da ubangida, to da shi kaka shi kenan. Shi yasa nace maka mu a jihar Bauchi muna zaune lafiya, ba Allah bai jarabce mu da wannan ba. Da Mu'azu ya gama ya kawo mai suna na Dada Umar Isa ya guda ya zo ya kada shi, da kusan na talakawa ne, talakawa suka kawo shi. Shi ma da ya gama ya kawo Auwal Jatau, mutane suka kada shi, suka kawo nasu MA. MA bai gama ba, mutane suka ga bai yi ba, suka kawo Bala Muhammad. To haka mu Allah bai jarabce mu da ubangida ba. Da Allah ya jarabce mu da ubangida a jihar Bauchi, ina tsammani za mu fi Rivers ma. Ba fata nake ba, Allah ya kiyaye. Amma sai an samu irin waɗannan matsalan. Ka dubi jihohin da duk suke da ubangida.
Ana ta tarka.
Ana ta sukawa. Ka duba gwamna ne a jihar Kogi, ka ga yadda yake biyayya wa ubangidansa. In ya bi Allah, in ya bi Allah kamar yadda yake bin ubangidansa, ai ina tsammani ba mai masa katanga su su da aljanna.
Shine da har yanzu
To siyasan ubangida yana kashe kowane irin tafiya. A bar mutane su dinga zaɓa daga shugaban jam'iyya har shugaban executive, a dinga barin mutane suna zaɓa da kansu. Kada a dinga bari wai wasu kawai, wani kawai don yana gwamna, in ya gama ya kawo wani ya ɗora muku. Mutane su kiyaye su, ina tsammani su koya daga jihar Bauchi. Idan ka kawo mutanen Bauchi sai su ki. To mutane su koya daga jihar Bauchi. Yanzu ka dubi jihar Kano, Abba bai isa yayi wani abin da ubangidansa bai sa shi ba, bai isa ba. Wannan ba wai zargi ne ko wani abu ba, dole ne yana biyayya wa ubangidansa. To in da ba ubangidan fa, ba sai zauna lafiya. A dinga zama lafiya, a dinga barin mutane suna zaɓen mutum da kansu. Kowa in ya ci zaɓensa, Allah ya rubuta za ka ci zaɓe. Amma siyasan ubangida a daina shi. In ba ubangida to za a zauna lafiya.
Baya ga wannan, mu kalli turka-turka da yake faruwa na yajin aiki da ita hukumar NAFDAC jiya ta shiga na sai baba ta gani.
Ta hukumar NAFDAC ta shiga yajin aiki, dama wasu ma ba san ma mai aikin ta ba ma. Wato abin haushi ne kawai, yaro ya tsinci haƙori. Don Allah, menene take yi? Menene ta hana?
Hukuma ce da ke lura da abinci da abin sha.
Me ta hana? Yanzu ba zan samu jebun magani ba a cikin gari, ba zan samu abubuwa da mutane ke sha suna kwalara ba. Ina suka hana? Ana abun banza ne ma wannan. Su tafi a rufe dama gurin na daga cikin wanda za a rufe ta. Shugaban kasa ya samu dama ya rufe gurin kawai gaba ɗaya, ya rufe gurin kawai gaba ɗaya. Bai amfanin su?
To.
Akwai hukumar kula da abinci da magunguna, su ne su. Akwai Consumer Protection Council. To su sai su ɗauki wannan aikin, tunda mu ne consumers. Su kuma su duba su gani, tunda NAFDAC sun tafi yajin aiki, Allah raka taki gona.
Domin menene ku ba?
Ina amfanin su ma? Ni dai ban ni Umar Gisal ban ga amfanin su ba. Ban san wasu ba, wataƙila in al'ummar Najeriya sun ga amfanin su, kaga sun bige. Ra'ayina ne kaɗai, ra'ayina ne kaɗai bai kai a ce za a yi amfani da shi ba. Dole ne a duba a ga ra'ayin al'umma. To amma in sun tafi ne bisa ana zaluntansu akan albashi ko akan wani abu, to a biya su hakkinsu.
Na'am. Baya ga wannan, akwai abu guda biyu a ɓangaren addini, musamman idan muka kalli turka-turka a ɓangaren mun jiyo shi Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami yana cewa babu batun maganin wato rigan kariya na shugaba da ake ba wai a ce wai kana da rigan kariya ko ba za a bincike ka ba don kana mukami. Ya ce wannan a musulunce babu. Sannan kuma batun nan ya tada kura a shafukan sada zumunta na cewar a batun riƙe carbi, ya ce shi ba bidi'a ba ne a fahimtarsa, don haka amma yana ganin duk wanda zai kalubalance shi zai iya fitowa su yi mukabala. Tuni mutumin da yake garin ka, shahararren malamin Malam Idris Dutsen Tanshi, ya amsa wannan gayyata. Ya ce bisa sharuɗa, ya ce shi bai zai zo birnin tarayya Abuja ba. Isa Ali kuma ya ce sharaɗin shine a zo birnin tarayya Abuja a yi, ko da ba a masallacin sa ba. To amma dai har yanzu ana turka turka. Shin har yanzu a ce har yanzu waɗannan ababe ɗin kaman ba a wuce ba, ma'ana kaman ga wani matsala kuma an karkata wani ɓangare daban?
To, Abdul Fattah, bari in fara daga yadda ya ce a cire rigan kariya.
Ya ce a musulunci babu shi.
To, ai ba musulunci ake a nan ba. Yana son a ɗau tsarin mulkin a sa a mai da shi tsarin addini ne. Akwai wanda fa ba su yadda ba akwai Allah ba, ya billahi. Akwai kuma yan uwan mu Kristoci wanda sun yadda akwai Allah. Akwai musulmi sun yadda akwai Allah. To, tun da tsarin mulki ne ya faɗa, sai dai ya ce a yi gyara a tsarin mulki a cire wannan gurin. Amma ba zai ce saboda addinin musulunci ba. Lokaci ya wuce da mutane su dinga amfani da addini suna yin siyasansu. Amfani da addini suna yin siyasansu yanzu lokaci ya wuce. Ni musulmi ne, na yadda da musulunci, ba wani rigan kariya da musulunci ya ce ya ba wani in yana mukami, amma tsarin mulkinmu ya yadda da wannan. To, tun da tsarin mulkinmu ya yadda da wannan, why not ya ce a cire wannan sashin? Kada ma ya kawo maganan wani addini. A cire wannan sashin a cikin doka, a bar cewa kowa ya abu a iya kai shi kotu, amma ba zai ce tsarin musulunci menene sai ya kawo musulunci a ciki a don a ce shi musulmi ne ko a ce shi shehin malami ne. Ai wannan ba shi ba ne damuwar mu yanzu. A maganan ci da addini yanzu ya wuce. Yawa na biyu, maganan carbi da kake faɗi, carbi ko ba carbi, riƙe carbi ko ba, wannan sha'anin su ne na malaman addinin Yawa, shakanin su ne.
Tsakanin su ne.
Kowa ya san shi Pantami da Idris Dutsen Tanshi yadda Yawa, wannan ba wanda ma zai shiga, ba wai abu ne da zamu faɗa a media ba.
Dutsen Tanshi. Da ba yau suka fara ba.
Yanzu ka gani, ba na riƙe carbi, kuma ba zan iya condemning mai riƙe carbi ba domin ba ni da ilimin sanin wannan. Amma ba abu ne wanda za su kawo a halin yanzu su rudar da ƙasan nan ba. In za su yi abin su, su je can su je su yi. In ma a ko a can Amerika za su je su zauna su yi, su je su yi, wannan damuwansu ne. Damuwan 'yan ƙasa ba shine wannan carbi ko ba carbi ba. Wannan sha'ani su ne na su malamai.
Lalle dai kam.
Yawa, push me and push you, su tafi can. Wancan ba damuwanmu ba ne, damuwansu ne su biyu. Su suka san damuwansu, su suka san me ya haɗa su. Waɗannan duk ba damuwanmu ba ne. Amma muna fata mabiya, don Allah kada su ɗauki wannan su sake kawo rudu a cikin al'amura.
Ƙasa.
Domin shi Professor Isa Ali Pantami malamin addini ne, kwararre ne a harkan fannin addini. Haka shi ma Dutsen Tanshi malamin addini ne wanda yake karantar da tauhidi da sauransu. To, duk waɗannan malamai ne na addini. Waɗanda suka damu da maganar carbi ko ba carbi ba, su ne za su saurare su. Amma ni na ruwana da waɗannan shirmen carbi ko ba carbi ba shi da abubuwa nawa duk wanda ake yi wanda ba musuluncin ne ba, kuma ana kuma a zauna lafiya.
Kwarai da
Waɗannan ba shine damuwanmu ba. Damuwanmu yanzu menene mafita? Amma ni ban yadda mutum ya sake rabawa da addini ya ce zai yi wani siyasansa, ya raba da addini saboda siyasansa ba. Ni ban yadda da wannan ba. Kawai ka bar mutane yanzu jikinsu ya ji, sun san waye za su zaɓa nan gaba. Kada ka kawo musu wani magana addini ko maganan carbi ba carbi ba ko maganan a cire kaza a cikin musulunci bai yadda da wani kariya ba. Wannan ba maganan musulunci bai yadda da kariya ba, tsarin mulki ne. Idan kai ba ka so, sai ka ce a tsarin mulki a cire wannan gurin. In aka cire wannan gurin, falillahi alhamdu. Yanzu ya kawo wani abu wanda ni na goyi bayansa, cewa yanzu kwalin takarda bai kai sana'a ba, kuma na goyi bayansa a wannan. Kuma wannan hangen san shine abu mai kyau. Kwalin takarda yanzu bai kai sana'a ba. Ka nemi sana'a. Wasu suna zaginsa, wasu suna mene, ni kuma yaba masa na yi, yaba masa na yi, kamar yadda kullum nake yaba Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wajen taimakawa ƙananan mutane, talakawa.
'Ya'yan talakawa.
'Ya'yan talakawa, ya taimaka su tafi karatu, ya taimaka ko bai ba su kuɗi ba, amma ai yana taimaka musu su je su yi karatu, yana taimaka musu su tsaya da kansu. To, ni ina kullum ina bayan mai taimakawa mutane, amma kada mutum ya yi amfani da addini wajen siyasansa. Kawai abin da ni ban yarda da shi ba kenan. Abin da ya faɗa na cewa sana'a a yanzu tafi kwalin digiri, wannan tunanin Pantami, inda 'yan ƙasa sun sani, wallahi abin da za su je su yi masa addu'an fatan alheri ne, domin tunani ne mai kyau. Duk 'ya'yana ina ce su karanci sana'a. Ban yadda su karanci abin da ba sana'a ba. Ina aikin gwamnatin ya kare?
Gaskiya ne.
Kuma an ba a Najeriya ba, ba a kuɗi da aikin gwamnati, ai lebura kake.
Kwarai da gaske.
Duk masu kuɗin duniya, duk masu kuɗin duniya ba ba ma'aikacin gwamnati.
Hidima ne kake wa al'umma. Ba ma'aikacin gwamnati.
Dukkan masu kuɗin duniya, dukkan masu kuɗin duniya ba ma'aikatan gwamnati. Mutane ne Da suka sacrifice, wasu ma drop out from the secondary school. Sai ka ga yanzu mai Facebook bai yi nisan karatu ba, wannan Bill Gates bai yi nisan karatu ba. Dukkan su zaka ga ba nisan karatu ba ne, kasuwanci ne.
Gaskiya ne.
Kasuwanci ne. To baka in kana neman kuɗi, to kai kasuwanci.
Na'am, to ba ga wannan, honorable, akwai turka-turka da ake ganin cewa dangane da batun maganar man, wato matatar man Aliko Dangote, wanda a yanzu ana ganin cewar kamfanin NNPC ma zai sake farashin man, wanda ana ganin cewar kuɗin ma zai karu fiye da yadda ake siya a yanzu. Me za ka iya cewa?
To ai na faɗa aron nan anan, da Dangote da gwamnati kamar sun rena hankalin mutane ne.
To, me ya faru?
Ba yadda za ka yi ka ce mana ka sayar da manmu wa mutum ɗaya a neran mu, shi kuma ya sayar a naira. Wai a ce Dangote har yanzu man ba mu fara saya 400, 300 ba, wai NNPC ne za ta saya. Sai jiya ne nake gani a rahoton da ban tabbatar ba, ya ce wai kowane ma ɗan ƙasa zai iya
Da ba fara ba 'yan kasuwa.
'Yan kasuwa su saya. To mu ba wannan ne, wane ne ya saya, ko Jatau ne ko waye zai saya ya saya, amma mu farashin ya sauka. Ba ka da dalilin da za ka ƙara farashin don ɗanyen mai ya tashi a kasuwan duniya. Ai kai ba a kasuwan duniya ka kai ba, a nan Najeriya ka saya, a nan Lagos aka turo maka a ruwa, a nan ka saya, a nan kai abin nan, ba wani dakon shi da kai daga wani guri. Ba ka da dalilin da za ka sa mana tsada. Ba shi da dalili. Yadda muka goyi bayansa lokacin da ake so a hana shi, haka in ya tsawala mana dole mu fito mu gaya wa duniya cewa Dangote ya tsawwala mana, dole ne ya yi sauƙi, mutane su ji sauƙi. Ba wani dalilin da mansa zai kai 400, na sha faɗa. Ba shi da dalili lita ɗaya ya kai 400. A nan Legas ɗin kake, ba a Kano kake ba, a garinka. A Legas ɗin kake, a ruwan gurin, a nan kake ɗauka, ba dako daga ko ina. Ba harajin wata ƙasa ka ɗauka, kuma an ce ka saya a naira, kuma ka sayar a naira, kuma ka dinga ce gwamnatin tarayya ta ce kaza, kai ka ce kaza, gwamnatin. Wannan ba shine damuwar 'yan ƙasa ba. 'Yan ƙasa suna neman sauƙi, kuma sauƙi muke so mu samu. Ba ma son mu tsinci kanmu cikin wani wahala, domin wallahi yanzu buhun shinkafa ɗaya sama da 100,000. Idan mutumin da ke da yara sama da 10, buhun shinkafan nan ba zai kwana 10 ba.
Hasbunallah ne.
100,000 ya zai yi? Ga kuɗin makaranta mafi karanci sai ka ji ana 100,000 da wani abu, kuma yaro dole ya je. Kuma ku ce wai ba kwa son yara su zauna ba ilimi. Ya za su zauna ba ilimi bayan gashi an tattoshe ko ina? Wani ya yi analysis na gani a wata kafa, yana ce idan mutum yana da yara biyar da shi kansa, komi lalacewansa zai kashe 180,000 a wata.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Komi lalacewansa.
1,080.
180,000. Ya yi lissafin abin a dalla a taƙaice, a taƙaice, a taƙaice har zuwa gawayi. Kuma wannan an ce za a bashi 70,000 a wata, shi kuma zai kashe 180,000 a analysis ɗin da wancan yayi da na duba na ga wasu abubuwa ma bai sa ba, amma sanda a taƙaice, a takaicen takaicewa, 180,000.
Kuma ba iya abin da kawai mutum zai ci ne za a ci ne kawai, ranka ne.
Abin da za a ci ne.
Ba a batun maganar rashin lafiya.
Babu, duka bai sa a ciki ba, da transport da sauransu da su sabulun wanka, duk bai sa a ciki ba. Saboda Allah da Annabi, kuma ka zo kana wa mutane ana wannan magana, kuma kana wa mutane maganan carbi. Ana cikin wannan bala'i. Mutumin da zai iya ko mi talakan kafa za ka kashe 180 a wata.
A wata.
Ya sa abun dalla dalla ne, na bi da na duba na gani bai sa wasu abubuwa ba. A talakance in kana da rai biyar a karkashinka, sai ka kashe 180.
Na'am, to honorable, baya ga wannan, mu kalli a wannan mai kwarmata ɗin nan, wato wanda aka fi sani da Dan Bello, wato Bello Galadanci, wanda yake a ƙasar China yanzu yake zaune, yake ta gudanar da harkokinsa. Ya yi shura wajen kwarmato wasu bayanan sirri dangane da abin da ya fi ƙasa da kuma jiha, wanda abin da ya yi ƙaurin suna shine batun maganar wato Malta na matatar man dan, wato a turka-turka na man fetur aka zo jihar Kano, da kuma ya leƙa wasu jihohi, ya leƙa ma jihar ta Bauchi, yanzu yana jihar Gombe, ya leƙa irin su jihar Borno da irin wasu abubuwa turka-turka dai ga. Shin kana ganin irin wannan zai taimaka wajen samar da kyakkyawan shugabanci a ƙasa ne, ko kuma dai wani abu zai jawo koma baya tun daga shi ana kwarmata wasu abubuwa irin waɗannan?
Watan ina tausayin wannan yaro.
Wannan yaro abin tausayi ne.
Me yasa ka faɗi haka?
Baya kwarmato komai. Mutane na bashi abun da ba haka ba ne. Kuma ya yi hankali da paymasters ɗinsa, domin da Kano ya sa a gaba saboda a samu hayaniya a Kano. Yau idan ka ce an yi kaza a Kano ko Abba ya yi kaza, kana neman hayaniya ne. Ko ka ce tsohon gwamna ya yi kaza, Ganduje, kana neman hayaniya ne. Barin dawo jihata ta Bauchi. Makarantun da ya dinga nunawa cewa ga makarantu, abin da ya bani dariya ma, sunan wasu gurin yadda aka rubuta masa ya faɗan ba haka yake faɗan su ba ma. Makarantun da ma wasu ba a Bauchi ma suke ba. Makarantun da ya nuna ɗin wasu ma ba a Bauchi suke ba.
Kana nufin ba gaskiya ba ne?
Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Makarantun da ya nuna ɗin wasu ba a Bauchi ma suke ba. A wasu sunan ƙaramar hukumar ma bai iya faɗanta ba. Waɗanda suka bashi a rubuce shi yana faɗanta. Kasan akwai abin da zaka karanta shi a karance daban, a faɗance daban.
Daban.
Eh, saboda inda zaka faɗe shi ɗin ba haka bane. To ya zo yana ta faɗi abin da ba haka ba. Akwai wata makaranta da ya nuna a ƙaramar hukuma na Tafawa Balewa.
A ƙaramar hukumar
A ƙaramar hukuma na Tafawa Balewa.
Wataƙila ka san makaranta.
Na san makarantar. Wannan makarantar da ya faɗa, to tun ba a haife shi ba, tun ba a haife shi ba wannan makarantar ta lalace a haka. Faɗa ne ya sa, faɗan da ake dinga yi a cikin rigima Na ƙabilanci ya sa makarantar ba ma ne zuwa.
na ƙabilanci.
Amma ya ɗauko ta ya nuna a cikin reference ɗinsa cewa ga abin da ke faruwa a ƙaramar hukuma na Tafawa Balewa. Kaga daga gurin na san yayi ƙarya. Ya faɗi makaranta irin na ƙauye na Gital, ya faɗi makaranta irin na cikin garin Bununu, ya faɗi makaranta irin na su Burga, Sumbal, wa'annan guraren ya je ya nuna, ya ce ga halin da ake ciki. Amma sai ya nuna inda ma ba mutane, za a je a gina makaranta ne ba mutane? Faɗa ya kori mutane a gurin. To abin da nake tausayin wannan shi yaron, ya yi a hankali. Akwai mutane da suka faɗi irin nashi fiye da irin da yake faɗa, suka zo suka waye gari Allah ya jarabce su, suka riƙe irin wa'annan kujeran da shi yake ce yana yaƙi da cin hanci. Wai a jiha ta Bauchi fa, wai ya ba da 24 hours. Don Allah ka ji wannan yaro. Mawa ma gwamna ko mu al'umman jihar Bauchi? Mu al'ummar jihar Bauchi mu ne ya kamata mu fito. Yanzu kamar ni da nake APC, in fito in ce gaskiya ne abinda yaron ne ya faɗa, gaskiya ne, kuma gashi ga shaida. Ni kuma ina ce ba haka ba. Wai ya ba da 24 hours, to mawa? Wa gwamna ko wa mu al'ummar jihar Bauchi ko wa ilimin? In an ce ba za a yi ba, me zai yi? Wannan shirme ne. Ina tausayin yaron nan. Ya tsallaka ba ina zuwa, ya tsallaka zuwa jihar Gombe. Yana tozarta mai girma gwamna. Ka kama sunan gwamna ka faɗa, ya haife ka, ya yi jika da kai, ka faɗa saboda kai kana China, kana faɗin abin da ka ga dama. Ka faɗa, ka zo nan jihar Bauchi ka faɗa, ka kama sunan mai girma gwamna, ka nuna wai ga gidan da yake ginawa, ga gidan gwamnati. Waɗanda suke baka waɗannan abubuwan, ka yi hankali da su, domin zama China ba za ka zauna har abada ba. Wata rana za ka dawo gida kuma za ka fuskanci shari'a, domin ba yadda za ka yi ka yi ƙazafi wa gwamnoni kuma su zuba ido su barka. Idan ka faɗi gaskiya ba da kuke kira cewa mai kwarmato, a'a, mai sharri dai. In dai kwarmato ne, ka faɗi cewa an cire kuɗi, misali makarantar da yake karamar hukumar Tafawa Balewa, ya ce an cire kuɗi kaza, an ce an gina wannan makarantar, ku ga makarantar ba a gina ba, kuma ga kuɗi Da suka fita.
da ku suka fita.
Kaga ka kwarmato wani abu da hankali zai kama.
To menene amfanin irin waɗannan bayanai da ake kwarmatowa, misali tun da ku ne masana da kuke fashin baki, misali irin waɗannan, kayi wani magana da zuwa kan cewa ya ce ya ba da awa 24, ka ce wa gwamnan ko kuma wa ku 'yan jihar Bauchi, idan ya ce ga abin da idan a ce ba za a yi ba, me zai faru?
To A shi ni na tambaya ne, ni wannan tambaya na ka sake maimaitawa.
misali.
Ya ce ya ba da awa 24 wa gwamna ko wa mu al'umma jihar Bauchi? In awa don na yanzu awa 24 ya wuce tuntuni, to me yayi?
Ba ga wasu ababen zai ƙara
Ya fito da su.
Ya fito da su. Ai muna shi ne na gaya maka cewa daga abin da zai yi. Misali, ba zan faɗi na sauran ƙananan hukumomi ba, na ƙaramar hukumar nawa na Tafawa Balewa.
Wanda kai ka sani.
Wanda ni na sani. Sai ya fito ya ce ga wannan makarantar primary school ko secondary school mai suna kaza, an ce an kashe masa kaza, no? Amma ga shi, ku ga yadda makarantar yake, kuma ga kuɗin da aka karɓa, ga asusun da kuɗin ya tafi. Shine magana. Amma ka je ka ɗauko, akwai wasu inda ya nunnuna ba ma a jihar Bauchi suke ba. Ba wai ina kare gwamna ko ina abin don ni da jam'iyyar adawa ina adawa da shi, ba wai ina kare shi ba ne.
A honorable, idan aka samu irin wannan, kana gani akwai matakan shari'a da za a iya ɗauka?
Sosai kuwa.
Ita jihar za ta ɗauka?
A yanzu kamar na karamar hukuma na, dole in maka shi a kotu ai.
Ok, ku?
Ni.
Ok, kai za ka maka shi a kotu?
Saboda ya yi karya. Wannan karamar hukumar gurin ba zaman lafiya. Ba zaman lafiya. Ya zai zo don idan wasu sun biya ka don ka ci mutuncin gwamnoni, wasu sun sa ka don ka ci mutuncin gwamnoni, amma ka yi a hankali, ka yi a hankali. Idan ka kaga daɗin addinin Musulunci ba tozartawa. Allah ya ce ka rufa wani asiri, sai Allah ya rufa maka naka asiri. Kuma na tabbata wannan yaro ina gani kamar musulmi ne.
Musulmi ne.
Tunda a jihar Kano yake. Ina gani ba wai don kasancewar shi dan Kano ya zama musulmi ba, amma ina gani kamar musulmi ne, ba wai don sunansa dan Bello ba. Don za a iya samun Bello da ba musulmi ba, amma a tunanina ina gani kamar musulmi ne. Musulunci, tunda kaga mun ce kada a sa sai a kawo addini a ciki, amma a matsayin shi na musulmi, Musulunci ya hana tozarta mutane. Yanzu duk inda nake a nan, wanda in na gana tozarta shi, zan ce don Allah Abdul Fattah, ku gaya masa ya yi haƙuri. Domin ba ɗebe ana ba ne in tozarta mutum.
Amma honorable, ka yi maganar matakin shari'a. Shin zuwa yanzu ka fara shirye-shiryen maka shi ko kuma kana bin wasu hanyoyi?
Akwai doka. Akwai doka da sai ka bi matakan waɗannan dokan. Idan bai kamata ni in je kotu ba, dole gwamnatin jihar Bauchi ta je kotu. Idan ni bai ba da ni yayi ba, amma yayi da karamar hukuma na ne, kuma a wannan karamar hukumar nake, a nan aka haifi ma'aifina, a nan aka haifi ma'aifiyata, a nan aka haifi kakannina. Kuma wannan makarantar da ya nuna din shine na ce makarantar da ya nuna haka makarantar yake, amma fa an yi faɗa ne, ba kowa a gurin, ba kowa.
Saboda faɗan ƙabilanci.
Saboda faɗan ƙabilanci, kowa ya san abin da ya faru. Ya za ka je ka ɗauko yanzu kamar mutum ne ya je Zamfara ya ɗauko inda 'yan ta'adda la'anannu suka tada mutane, sai kana nunowa ka ce ka dubi gidajen da suka rushe, ka dubi hanya Don ka tozarta gwamnatin.
Domin ƙasƙantar da wannan gwamnatin.
Idan za ku yi kwarmato, ya yi ta ta hankali da nutsuwa, ya nuna cewa kamar yadda zan sake maimaita kaina, ya nuna cewa ga wannan makarantar gwamnatin jihar Bauchi, shi yasa na dage a jiha na, don nan nake da iko, ta karɓi kaza akan wannan makarantar, amma ga makarantar yadda yake, gashi kuma an karɓi kuɗin nan shekara kaza ba a yi ba. Yanzu da ya faɗi wasu a Kano, ai kaga an tabbatar. Amma ka zo ka faɗi na ka ce gashi an karɓa, ba wai ka ce ga wannan ayyukan ba a yi ba, wannan ba a yi ba, a'a, an karɓi kuɗin ba a yi ba, sai ka nuna kuɗin da aka karɓa, ga account ɗin da kuɗin ya tafi. Tunda akwai Shawari na gare shi, yana yaro a matsayin mu a shekarunsa, ina ganin na haifi yaron nan.
To menene shawarar ka gare shi?
Zan yi masa magana a matsayin uba. Ya kiyaye, ya dubi addininsa, ya dubi inda ya fito, ya kiyaye tozarta manyan mutane. Ba mu ce in an yi ba daidai ba kada ka faɗa, amma a shawara na uba da ɗa yanzu ni nake bashi, ya kiyaye. Idan zai yi kwarmato, ya samu hujjoji ya faɗa, amma ba da tozarta da kama sunan wani ba. Ya kiyaye. Wa'annan gwamnonin nan gaba ɗaya sun haife shi. Tozarta iyayen wasu kake yi, tozarta iyayen wasu ba daɗi. In aka tozarta ma'aifin ba za ka ci daɗi ba. Yaron nan ina tsammani 20 da wani abu ne, ni kuma na hari 60. Dole in ba shi shawara irin na ma'aifi, ya saurara ya kai lokacin. Akwai ɗanmu ɗan wajen yan Rufa'i, na taɓa yin magana nan, na ce kada ya yi faɗa da abokanan babansa idan babansa suna faɗa da wasu.
Bello.
Yawa.
Bello.
Na ce kada ya yi. Na faɗa ne a matsayin shawara.
Kada wa'ancan sa'o'in babansa ne, dole su yi adawa da shi, kuma ma'aifinsa Tsakaninsu ne.
Tsakaninsu ne.
Kada ya shiga. Amma ina gani kamar ya daina irin waɗannan, domin na san El Rufai dattijo ne, mutum ne mai jin shawara. Dukkan shawaran da kai hira da ni a nan ma ba wani ba, dukka ba shawaran da El Rufai bai ɗauka ba, kuma ya yi amfani da shi. Shine nace gwamna ɗaya ne tak da ya ce duk mutumin da ya shiga jihar Kaduna in aka taɓa lafiyarsa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Shine gwamna ɗaya da ya ce shi ba zai sulhu da 'yan iskan na 'yan ta'adda ba, a buɗe musu wuta kawai. Mutum ne da ya ce in aka sake faɗa na kabilanci ko na addini sai ya yi maganin mutanen, kuma aka samu zaman lafiya. Mutum ne da yake jajircewa, ya jajirce akan ilimi, ya gyara ilimin jihar Kaduna. In ka je Kaduna sai ka yaba wa El Rufai. Kuma mutum ne mai jin shawara. Bar halin ajizanci na mutum wanda dole sai an same ka da kurakurai. Wannan hali ne na mutum, amma mutum ne mai jajircewa, mutum ne wanda za mu faɗa ya ɗauka kuma ya aiki da shi. Ban taɓa ji El Rufai ya kira ni ko ya kira wani na kusa da ni ya ce me yasa na faɗa. Zan faɗi abu, in ya kuskure nakan faɗa, amma inda ya kyauta nakan ce ya kyauta. Da yaronsa ya zo yana ɗan majalisar wakilai zai shiga faɗa, sai na faɗa na ce kada ya shiga wancan faɗa da ma'aifinsa, domin ma'aifinsa wa'incan da sa'o'insa suke yi, shi ma ya nemi nashi sa'o'in. To kuma na gani yaron nan bai sake shiga ba. To haka nake gargaɗin shi wannan ɗan Bello ya yi ƙoƙari ya daina. In kuma zai ba da kwarmato ya ce ba zai daina ba tunda 'yan yara 'yan social media na zuga shi, to ya san me zai dinga faɗa. Idan ya nuna aikin da ba a yi ba, sai ya nuna kuɗin da aka ci don yin aikin. Shine adalci. Idan kuma ya san ba haka ba ne, tunda abin da ya sa na gane cewa duk waɗanda suka rubuta masa na Bauchi sun kasa faɗa masa ma daidai sunan garurukan, sai dai ya cafta kawai ya faɗa ya nuna wasu makarantun ma ba a jihar Bauchi suke ba.
Na'am. To, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin za mu je ga masu kallo, amma kafin mu je ga masu kallo za mu je mu dan numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, muna tattauna tare da Honorable Umar Musa Gital, masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A daidai lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muka tattauna, maddaja kuma labaran da muka karanta da suka ja hankalinku, tare da fatan za a bugo ba tare da cin mutuncin kowa ba, ba tare da aibanta ko kuma kaskantar da wani ba. Wannan shiri an yi shi ne domin faɗin albarkacin baki iya wanda wato a gwargwadon abin da kundin tsarin mulki ya tanadar wa 'yan ƙasa, tare da fatan za mu bi waɗannan ƙa'idodi wajen isar da saƙonmu. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa lokacin naku ne, ga lambar waya na akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muke tattaunawa. Kamar yadda na yi mana wato shimfiɗa cewar duk kiran da za mu yi kar mu ci mutuncin wani ko kuma mu kaskantar da wani ko kuma mai da kira akan wani. Wannan shiri ne wanda aka yi shi na kowa da kowa, ba a goyon bayan kowanne. Masu fashin baki suna iya yin ƙoƙarin su domin daidaita da kuma samar da daidaiton labari, tare da fatan za ku bi mu akan haka din, akan wannan ka'idodin. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah tare da babban bako, ina muku barka da safiya.
To barkan ka dai, Abubakar dan Hausa ko?
Musa na Yasir a Kontagora.
To, barkanka dai, ina gudumawarka a cikin shirin?
Alhamdulillah, babban bako ina tare da shi a wani waje.
To, a wani waje kuma kun yi hannun riga.
Faɗa na Ali Isa Pantami, akwai kamar magana na gaskiya, akwai raina hankali, bai kamata suna wasa da addini ba. Saboda na yi mamaki a Isa Ali Pantami, ban jira da aka ce ya koma makaranta ba, balle ko a ce a'a ya je ƙaro karatu ne ya cimma wanga magana da yake faɗa. Sun yi gwamnati a matsayin shekara 4, bai taɓa cewa ƙala ba. Duk wannan abin bai zo mashi ba ne sai a yanzu. To mun ware bai duk wani wanda zai ci don su ne yanci da addini waɗannan, to ba za su ƙara amfani da mu ba. To sai maganar da shi babban bako da nake so ya sani, ya ce ya tunkari shekara 60, to ya kamata ya riƙa walwale magana. Ila Isa Ali Pantami yana da magoya baya, haka Dutsen Tanshi yana da magoya baya. Bai kamata ya ce to duk can su yi ba, a'a, in suka je suka yi magoya bayan su kuma me za su yi? Kaga hitina ce wannan. A abin da ya kamata da ya ce ko da ma ba za su yi, ce su yi haƙuri a matsayin shi wanda ya tunkari shekara 60, don ni ina da 40 kenan, kaga ya hange ni kenan. To abin da ya kamata ya faɗa musu kenan. Sai maganar ɗan Bello da yake kawowa, to tun da shi ya shekara 60 mun sani me yake faɗa. A'a, a yana hannunka mai sanda, don inda Najeriya yake da yanzu sa 'yan sanda sun mashi bulala. Amma tun da bai Najeriya, magana da ɗan Bello ke faɗi magana da gaskiya, gaskiya yake faɗa. Dan Bello, don bari mu kwatanta maka, tun da ka ai misali da ka kawo cewa ya faɗi lokacin gwamnatin ɗinka wurin da aka yi tashin hankali ne ya nuna waɗannan, haka ya kamata idan an yi tashin hankali ya dore ko a cimma matsala mutane su koma inda suke. Kaga nan gazawa ne a wannan wurin. To ya kawo ai duka ya faɗi jihar Naija, har ya faɗi cewa ana titi daga Kontagora zuwa Rijau. Gaskiya ne ana yi, amma irin hawan motar ƙauye, ka san hawan motar ƙauye yadda ake da mota ba ta gaba kamar kanta a ce ya kuta ko a hawa ta da mota a jinjina ta sai a ƙara tsayawa. To haka wannan aikin hanya yake. To idan rage ya ce ba a yi sai a ce ana aikin hanya, to gaskiya ɗan Bello ke faɗi. To mu mun ji yaro ne, don Allah haka ya kamata tun da kai kana da cijo ka zama kana cutuwa al'umma don ka girma ko kuma don kana da cijo. Ka sani waɗannan gwamnonin suna zalunta mu, suna sata wanda kowa ya tabbata. To ni shawarar da nake baka a matsayinka na mahaifina, gada haka ɗan Bello ƙara, ka bari ran da ya dawo Najeriya in ya zo ya ce ga takara gada a zaɓe shi in ya bata rekod ɗin shi. Ni shawarar da nake ba kenan. Kuma gwamnatin jihar kama ka ba ta shawara gada ta kai shi ƙara. Dan Bello gaskiya ya faɗa, kuma yadda muka samu ɗan Bello 1 muna so mu samu 2, mu samu 3, haka ya 10 ɗan Bello 10. Ka fahimta ko? Magana na gaskiya, ni dai kamar yadda kace kai kanka, ni ba za a iya kushe man ɗan Bello ba, kuma na gamsu da abin da yake faɗa. Don ai yana shiri da dama idan ya ce Najeriya kake ban su hauka har da mutum da bindiga. Me yasa na mutane Najeriya ba su rabi akan haka ba? Ba a halin mutane da bindiga 'yan Najeriya? Ana halin su ai. To in kuna gudun haka, kamar yadda kace kai ko da mutum kana jam'iyya guda da shi in bai daidai ba kana faɗa mashi bai daidai ba. In yi Musa Jisar ba ka faɗin ba a daidai ba. In ma ana faɗin ba a daidai ba, tun da ka ce kamar Kwankwaso yadda yake kana jin daɗi, yadda Tinubu yake matsar da mu 'ya'yan Najeriya yanzu kana jin daɗi kenan. Idan kuma baka jin daɗi, me yasa baka fito ka ce baka ji daɗi abin da Tinubu ke 'yan Najeriya ba, kuma ba ka goyon bayan shi? Amma da shi kana ƙara faɗin cewa kai ɗan jam'iyyar APC ne kuma kana ciki a jam'iyyar APC gani ake gana mutane kuma hukuma kana zaune. To tun da ba ibada ba ce ita wannan siyasar, tun da in ka ce a gyara ko kuma baka ce a gyara kai guda, sai ka ce ni na ba ku na koma na zama ɗan kallo. Sai ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta kula lafiya.
To muna godiya Abubakar ɗan Hausa daga Kontagora a jihar Neja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habu ga Kantin Sarki, ina gudumawarka?
Barka da ƙoƙari, ina ma bako barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Barkanka dai.
Na ji sharfin kanun jaridu, wata kan ni dai maganar da a cikin Pantami ke magana akan cewar bai kamata a ba da wani kariya ba, kaza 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 kaza, duk wannan abin mu ba shi da ne ba. Ai ya samu mukamin minista. Mun ga lokacin da yake tafsiri a masallaci na Abuja, duk inda zaka je shi ma za a gan shi da wannan kariya, ana ba shi tsaron, duk inda zai shiga ana ba shi wannan tsaron saboda halin yan ta'addar da ƙasar ke ba ta zaune lafiya. Kaga shi ma shi da ce wannan abin ya kamata a ce tun wancan lokacin ne lokacin da yake minista ya faɗi wannan abin, shi ma wannan kariya wanda aka ba shi wannan kariya wanda ke kare shi da sauran abubuwan shi sai a yage mishi. Shi magana ɗan Bello da wani ke magana kai, ɗan Bello yana faɗin gaskiya akan abin da yake faɗi, kuma har takardu suke kawo da rasitai Ya kawo makarantu a jihar ka, shi babban bako kenan, kusan guda 25 ya kawo wa'annan makarantu, kuma kowanne ya kawo ciki da wajen su. Ina mai tabbatar maka ko da bai kawo sunan gari daidai wa daida ba, dan Hausan Dan Bello da Hausan ka ba ɗaya take ba, amma ina yi imani har ga Allah duk abin da ya faɗi haka yake, haka yake wani. Kuma har gidan da shi gwamna naka je gina, shi ma ya ɗauko hoton shi ya tura ma al'umma. Kuma ya ce shi abin da yake so a nan gun a kira shi ya bada ba'asi, kuma ga ɗaya na nasiloli wanda gwamnatin jihar ka ta ci kuɗaɗen talakawanta, kuma har ya kawo bayani cewa waɗannan makarantun gaba ɗayan su wanda suka kai kusan su 25 ɗin nan, akwai kuɗaɗen da gwamnatin tarayya suke turo ma jihohi, inda a ce za a amfani da naira biliyan 5 sai an gyara waɗannan makarantun kusan ma ninkin su ma 25. Waɗannan makarantun, waɗannan kuɗaɗen ake turo a cikin jihar ka ta Bauchi da jihar Katsina da jihar Lagos, menene gwamnoni suke yi da kuɗin nan? Wallahi tallahi gwamnonin jihar nan, gwamnonin Najeriya su ne babban matsalar Najeriya, kuma su ne babban ɓarayin Najeriya. Su suke wawo da kuɗin arzikin ƙasarmu, su suke cinye kuɗinmu, suna kallo sun yi shiru. Duk ƙarin kuɗin man fetur ɗin da ake har aka kai shi ba naira 1,300 a farashin gwamnati ai da 50. Har ya zuwa yanzu akwai wani gwamna ƙwaya ɗaya wanda ya tako ya zo ce wannan abin ya fara tausaya talakawa, kuɗi ake tura musu kuma ba sa ma talakawa amfanin komi. Har kullum fatan mu da muke yi, Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari, ba irin waɗannan azzaluman shugaban ba. Tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fatah, da fatan kun tashi lafiya.
To, barkan ka dai da wannan lokaci, Suleiman Adebayo.
Alhamdulillah, da kai da babban bakonka, Allah saka mai da alkhairi.
To, yana amsa.
Yanda yake ilmantar da mu da kuma fahimtar da mu yanda kasa take ciki da yanda kuma al'amura suke ciki.
Na'am.
To sai dai a gamashi yanda yake magana cewa lalle su wannan Dan Bello da yake wannan fallace-fallace akan gwamnoni. To a zahirin gaskiya talakan ƙasar nan kusan ina gaya maka cewa duk wani abu da za a bullowa da shi akan gwamnonin nan, tsakanin da Allah talakan ƙasar nan kusan yadda yake yi da abubuwan nan. Saboda mi? In ka dubi yadda gwamnonin nan suke yi abubuwan su ba dubawa saboda Allah. Saboda yanzu za ka duba cewa yadda al'ummar ƙasar nan suke cikin wannan mummunan hali, ko da yaushe za ka ji an ba da wani tallafi, za ka ji daga gwamnatin tarayya ne, amma gwamnonin nan da wahala ka ji wani gwamna an hito cewa ga wani abun alkhairi wanda ya shahi na gudanar da taimaka ma al'umma a ƙasar, a jiha ta yi, ko kuma na kawo masu hanya wadda za su samu sauƙi. To kaga shi yasa gaskiya saboda Allah dole talaka su gane ganin cewa lalle gwamnonin nan duk ɓannar da an kace suna yi, suna yi. Yanzu in ka duba harkar ilimi a ƙasar nan, arewacin Najeriya, gwamnonin mu kusan zaka ce sun yi watsi da harkar ilimi a ƙasar nan. Zaka ga makarantun mu ga sunan a lalace, kamar yadda Dan Bello ne yake nuno makarantu. Wani wuri inda za a kamar yadda shi mai gida yake magana cewa lalle tashin hankali ne, tabbas haka ne, amma tsakani da Allah akwai wurare da dama a ƙananan hukumomi, musamman yadda shi babban bakonka yake magana cewa na shaidu akan local government ɗin shi. To ni ma akan ƙananan hukumomin mu wallahi zan iya nuna maka wa'annan wurare da zaka isko wato makarantu ga sunan a lalace, har da sakandare ka isko cewa lalle ba ta da muhimmanci, an walakantar da harkar ilimi, musamman wa'anda da 'ya'yan talakawa ne suke ciki. To don haka kiran mu ga gwamnoni su ji tsoron Allah kuma su yi abun da ya dace a ƙasar nan, wanda ko da wani ya fito ya faɗi cewa ga abun da wani gwamna ya yi, wallahi al'umma da yake mulki ba za su yadda ba, domin mi? Suna ganin muhimmancin abin da ke yi. To wannan ƙalubale ne gare su gaskiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Suna yi domin Allah. To akwai waɗanda daga cikin su gaskiya akwai irin wannan badakala tare da su. Fatan mu Allah ya sa su fahimci mu talaka da muka zaɓe su amana ce tsakanin mu da su, saboda ba ƙarshen soyayya irin mutum ya jefa ma ƙuri'a wadda tana iya sanadiyar shiga aljannarka. Amma a ce wato irin wannan mutane kuma ba sa tsaya su yi abin da ya dace a cikin ƙasa, to gaskiya fi sabilillah mutane ba sa jin daɗi. Muna fata Allah ya sa su fahimce mu, su tabbatar da cewa muna da haƙƙi akan su. Allah ya taimake su, Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya don alfarman manzon Allah. Tashi lafiya daga Suleiman Adebayo.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Barka da wa muke tare kuma daga ina?
Da Ubaidullah daga Maiduguri.
To, ina gudumawar Malam Ubaidullah?
A gaskiya muna yi muku fatan alkhairi da bakon ku duka.
Muna amsawa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Wato gaskiya bakon ya ba da shawarwari kuma wasu abubuwan haka ne, amma abubuwan gaskiya abu ne kamar a duba su. Dan ya koyar da ba ta hira da kuka taɓa yi da
Ku akan albashi. Mun ga ta al'umma, idan an yi kwarmato, kamar da ya faɗa, cin mutunci bai da amfani, amma an yi kwarmato, in abin da aka faɗa ya zama na cewa ba haka ba ne, kaga a nan an ci zarafin gwamnati. Amma in abin haka ne, ko da idan je gurin ba, to yanzu yana da gyara ko ba faɗakarwa ne. To yanzu kaga kamar shi yadda yake cewa zai kai karan ɗan Bello, musamman abin da ya shafi karamar hukumarsa. Kaga tsakani da Allah ban sani ba, amma makarantun da karamar hukumar suke, ko ba haka ba, galibi abubuwan da yake faruwa shine talaka ne yake shan wahala a ƙasar nan. Abubuwan da ya kamata ya samu na ƙanana na jin daɗi, basic amenities nashi, ko da an yi su ba a cikin inganci ake samu ba. To kuma ba yi da wani hanya da isar. Duk abin da mutum zai fito ya faɗi na gaskiya, ƙarshe a yi barazanar ransa ko kuma wani aikinsa. Kamar yadda ya faɗa, da a Najeriya yake, da aka zaki sannan ba wanda zai faɗi gaskiya. To kaga yana da kyau a ba kowa daman yanci. Abu ne na gwamnati, in ba al'umma ba gwamnati. Gwamnati tana hidiman al'umma ne, gane, tana hidiman al'umma ne. Abubuwa nawa ne wadda ke na iyaye, kamar da yake faɗan zarafin iyaye wadda suna riƙe da 'ya'yansu yanzu sun jima suna bibiyan fanshan su, gratuity su gaba, su ma cin zarafin su ne. Amma irin wannan ya jijiyoyin wuya ba taɓa gwamnati ba. An sha taɓa da yawa, ba masu irin wannan ba. Amma shawarwari da ya bayar, amma a yi ƙoƙari a tsaya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Wanda kake goyon bayan shi ba za ka iya mishi hukunci a gaban Allah ba.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Abin da ya kowa ya tanadi abin da ya dan gobe.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
A'a, Hajjajo, barka da wannan lokaci.
Barkan ku da aiki.
Yawwa, barka dai. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Farko dai sunana Hajiya Salamatu Ibrahim.
To barka da shigowa.
To barka ka dai. Wanda yake yanzu aka maido mamu wuta, amma ban san meye aka tattauna a kai ba.
Wallahi gashi ma shirin namu ya zo ƙarshe, baƙo ne ba dama akan zai mai da martani akan kiraye-kiraye, don yanzu ma shirin lokaci ya yi kenan da za mu tattara ina mu ina mu.
Abin da zan ma magana a kai ai bai wuce na kuncin rayuwar da ake fama da ita.
Na'am.
To ina jajanta ma 'yan Najeriya cikin kuncin rayuwa da ake da fargaba da ba abin da babu. Abin da nake jajanta ma 'yan Najeriya kenan. Kuma na farko kenan. Na biyu, ina jajanta ma 'yan Najeriya cikin wahalar da suke da kuncin rayuwa da talauci, babu abin da babu. Abin da zan ce kawai, Ubangiji Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana Musamman a nan Katsina da ma muke fama da wa'annan 'yan bindiga, har yanzu suna shiga ƙauyuka suna kakkashe mutane, suna tafiya da mutane.
Amin, amin ya Allah.
Har yanzu shekara 12 muna fama da wannan, amma har yanzu ba a samu maganin wannan abu ba.
Hasbunallahu.
Babu abin da yake damun mu irin wannan, wa'anda ake shiga ana har gidajensu ana tafiya da su shekara da shekaru, kuma har yanzu ba mu samu maganin abun ba. Sai kuma na biyu, yunwa da take damun mutane. Kullum muna complain akan yara da suke yawo ga su nan sai dai su tsinci rodi su yi. Wallahi wannan fitinar a Najeriya, sai in kana tafiya ma, Abdul Fattah, nan gaba yara za su riƙa tare mutum suna cewa kawo waya ko kuɗi ko jikakka.
Subhanallah.
In muna son mu samu zaman lahiya, gwamnatin tarayya ta farfaɗo da wannan. Kuma wannan subsidy ɗin da ta saka ma mutane ta cire, mutane suna fama da kuncin rayuwa. Tun ake magana, ake magana, amma gwamnatin nan ta tarayya babu abin da ya dame su.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Maganar wannan magana, Allah ya mana maganin wannan abu.
Amin ya Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Nan arewacin nan, ba cikin Abuja ba, ka zo nan wajen su Katsina ɗin nan, wajen yadda yara ke yawo, yadda ka san ka zuba gyaɗa a kan titi haka yara suke. Wallahi a tausaya ma waɗannan yaran wanda suke fama da yunwa, komai yana iya faruwa a kansu. Yanzu nan dai balle-ballen gidaje, tsintar rodi su je su saida su samu abinci, ɓatan waya, babu abin da babu. Wannan fitinan Najeriya, shugabanni kawai sun san abin da ake ciki, sun san abin da ake ciki.
To.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Hajiya, muna godiya.
To madalla, ku huta lafiya, a gaida kingin sauran ma'aikata.
To, za su ji insha Allah. Amin, amin ya Allah. Ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin, tare da fatan mai kira zai takaita. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Suna Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To, tare da fatan zaka takaita saboda lokaci ya tafi.
Ya kan lokaci kan ya tafi baki ɗaya.
Na.
Sai dai zan yi fatan alkhairi da kuma wannan shahararrun malamai da suke neman su yi muƙabala. To ni abin da da sun mai da muƙabalar nasu ganin cewa jama'a talakawa su yi gyaran hali, su kuma gwamnatoci a kira su su ji tsoron Allah, su tausaya wa talakawa a halin da ake cikin nan. To ina ga da abin da zai fi ba da ma'ana akan a'a kar ka riƙe tarbi, a'a ka riƙe tarbi, a'a to masu bautan wuta suna yi masu bauta, duk a kau da hankali akan wannan, a mai da hankali abin da ke damun talaka yadda baya iya cin abinci, ba a rinka ba shi shawari da addu'o'i yadda talaka zai ci abinci, su kuma shugabannin su ma su gyara su samar da yanayin da jama'a za su ci abinci da fatan rashin lafiya. Na gode ƙwarai, lokaci ya ƙare.
To, muna godiya ƙwarai da kai sai Malam Bashir. To, a Honorable, kaji kiraye-kira daga sassa daban-daban na Najeriya akan abin da muka tattauna, wanda wasu duk sun fi karkata akan magana. Kusan mun tattauna batutuwa da dama, abin da zai baka mamaki, amma kan Dan Bello ko yawanci ake ta mai da martani. To, ba san me za ka ce.
To ai ka san mutane, bari in fara da tunda lokaci ya kure, dan uwana da ke ina ji Kwantagora.
Kwantagora.
Wato ya ce ba na faɗa wa gwamnati in ta yi laifi, musamman jam'iyya na, ai bai mini adalci ba ni ma.
Watakila baya samun ka a lokacin da kake.
Na fara ma da su ne na kan Dangote da gwamnati. Kaga na yi abu da to na biyu kuma abin da zan faɗa shine dukkan lokacin da nake magana, in na ce ba a yi daidai ba, mutane su yi casi ta buga waya, sai ka zo ka ji kotu ta faɗi exactly irin abin da na faɗa. Duk da ni ba lauya ba ne, na yi sha faɗa akan wasu gwamnoni, akan waye, in ce yadda gwamna wane yayi bai yi daidai ba, wane yayi bai daidai ba, su buga waya su yi ta ce kaza, ƙarshe kuma maganan da na faɗa, ai ni tausayin yaron nake ji, ni ba gwamna ba ne, ba ruwana, amma abin da nake kira kada ya ci gaba da tozarta mutane. In kuna masa tafi, akwai da za ku ji tausayinsa. Ku daina masa tafi yanzu, ya kamata ku ce masa a'a, ka daina. Abin da ake buƙata shine addu'a. Duk da ƙasar nan an shiga wani hali yanzu, ba wannan ba ne a damuwar mutane yanzu. Abin da mutane za su ci ma yake tayar musu da hankali. Kullum muna faɗa, ka lura da duk maganar hirar da kuka yi da inda aka samu, in na faɗi magana, bayan watanni sai ka ji kotu ta yanke hukunci akan daidai irin yadda na Baya ɗaukar- Zan faɗa.
Ba ma watanni ba, baya ma ɗaukar lokaci. Gaskiya ne.
In mutane ba za su fahimta ba, wasu su yi ta zagi, wai suna son daidai dai ka bi dai wannan ra'ayin nasu.
Ra'ayinsu.
Waye ya san baya shan wahala? Kowa ya san ana shan wahala. Waye zai ce maka gwamnoni nan ba sa yin abin da bai kamata ba?
Gaskiya ne.
Ba sa yi, amma abin da muke fata shine mu roki Allah kada kai ka yaƙi abin da bakinka, ka zo Allah ya jarabce ka, don mun ga wanda suka yaƙa suka dinga tsinewa abu, suka zo ka riƙe abin. Don ba na son Dan Bello ya zo ya fada irin wannan.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka a nan zamu da tabarman shirin, sai kuma gobe Allah kan mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah, sannan na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Honorable Umar Musa Gital, masani ne akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe. Nake mana fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.